Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na uku. Akram jan motar yake a hankali, suna duban gefen hanya da mutanen da ke wucewa. A haka suka lula can cikin unguwar Rimi, ariyar wurin makarantar Kasu. Sai suka yanke cikin wani unguwa da babu mutane sosai, suna tafiya a sannu. Su Tima sun karyo layin, suna tafiya a walce, da alama sun sha dogon tafiya. Amir ne ya hango su daga can nesa, ya kalli Akram. "Aboki, ƙara gudun tafiyar mu, ga wasu 'yan mata can su biyu suna haurowa." Da sauri Akram ya kai dubansa inda Amir ke nuna masa da hannu, sai ya ƙara speed ɗin mota yana cewa, "Su ne ma." Haka suka isa inda su Tima suke, suna ganin motar Akram cikin su ya ƙara ɗurar ruwa. Inna lillahi kawai suke ambata, don sun san yau kashin su ya bushe. Suka tsaya, jikinsu babu inda baya ɓare. Akram ya fakin gefen hanya, suka fito suka tsaya gaban su suna ƙare musu kallo. Amir cikin tsawa ya ce, "Daga ina kuke? Ina kuka kwana?" Tsananin ruɗewa ya sa suka fashe da kuka don ba su san wace amsa za su bayar ba. Amir bai yi wata wata ba, ya ɗaga hannu ya tsinka wa Tima lafiyayyen mari. A gigice ta ɗago ta saki wani irin ihu tana ja da baya. Taku ɗaya Akram ya tamƙo hannunta, shi ma ya sakar mata nashi marin. Wani irin marayan kuka ne ta saki tana murza kumatunta. Mira kuwa ganin haka yasa ta tsugunna ta kankame kanta don kar su samu damar marinta. Fitsari ya gama cika mata mara, ta san yau sun kaɗe. Sai gumi take tana raba ido. Akram ya cafki hannunta ya ɗago ta, ta miƙe, dunƙule ɗayan hannunsa ya sakar mata ƙola a kai. Amir ya sakar mata mari ɗaya. Wani irin dum kanta yayi na wucin gadi. Kana ta saki wani irin marayan kuka. A haka suka sa su a backseat, Amir ya zauna wurin direba, Akram na gefensa. A haka suka wuce gidan jugum-jugum kamar an yi musu mutuwa. Suna isa gida suka tasa ƙeyar spot ɗin Abba. Sun same su zaune a falon kamar yadda suka bar su. Akram ya kai su gaban su Umma, suka tsaya tsamo-tsamo kamar wanda suka fito daga cikin ruwa. Ga su nan mun gansu a hanya. Da alama daga wani gun suka fito, kuma duk alamun rashin gaskiya bayyana a fuskar su. Umma ta miƙe tana bin su da kallo, idon ta ya kawo ƙwalla, amma sai ta dake ta danne zuciyarta, ta ce cikin ɗaga murya, "Yanzu kun kyauta mana kenan? Ji irin shigar ku kamar 'ya'yan da ba sa kallon gabas. Ni dai ba dan na san haihuwar ku ba, da na ce sauya mana ku aka yi, domin duk cikin zuri'ar mu babu masu irin halin ku, duk kuwa da daular da muke ciki mun tsayi bisa ta tarbiyyar ku. Allah ya shirye ku." Ta juya ga Akram, "Ka musu duk hukuncin da ya kamata, kar ka raga musu." Tana kaiwa nan a zancenta ta wuce part ɗinta cike da ƙunar rai. Su Tima suka ƙara fashewa da sabon kuka. Ba su da bakin magana tabbas, don sun gama tado fushin Umma ma. Umaira ta miƙe ta kalle su sama da ƙasa, amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Allah ya shirye ku. Sai ta wuce don ta nufi wurin aikinta, dama rashin ganin su ma yasa ta tsayawa a gidan. Tana ta jajanta, tana ta jaddada addu'ar shiriya ga 'yan uwanta. Abba shi ma da yake ɗaure musu yau ya nuna musu iyakarsu, ya miƙe yana kallon Akram ɗin. "Daga yau na danƙa kular shige da ficen su a hannunka. A da ina ganin za ku daina shi yasa nake shigar muku. Amma tunda kun ce kunnen ƙashi gare ku, to na zame hannuna daga yau. Duk abin da kuka yi a hukunta ku daidai da yadda suka aikata." Sai ya haura sama abinsa, mami ma yau ba bakin magana, da haka ita ma ban bayan Abba ta da yake ita ce ke da girki. Tana jin yau in ba a hukunta su ba zuciyarta ba za ta ji daɗi ba, domin sun sa ta a damuwa. Akram ya zauna inda Humaira ta tashi, ya fara magana cikin ƙasa da murya, fuska ɗaure. Dama shi da zarar ransa ya ɓaci a murya ake ƙara ganewa. "Fatima, Amina, yanzu kun fi son ku saɓa wa Allah sannan mu ma ku ɓata mana rai? Ku gata ya zame muku hauka ko? Ku sani akwai mutanen da dama da suke son su taka matsayinku amma ba su samu ba, kuma duk da haka sun kasance masu godiyar Allah. Na san cewa Abba da Mami su ne duka suka ɗaure muku ku yi duk abin da kuka ga dama ko? To ku sani wallahi zan muku zargen da ba za ku taɓa iya kwancewa ba, kuma wannan shine last warning da zan muku. Duk ran da na kuma ganin rana bai kamar ta yau, za ku sha mamaki na fiye da zaton ku. Ai wallahi ni ma zan ba su mamaki, ba kai kaɗai ba, domin ban yi zaton iskancin ku ya kai haka ba. Kuma daga yau ba za ku ƙara tuƙa motocin ku ba, duk inda za ku je sai dai direba ya kai mu, kuma fita ta yanke sai zuwa makaranta kawai." Cewar Amir yana hura hanci cike da masifa. Sitima babu bakin magana sai hawaye da suke sharewa. Haka suka tasa su a gaba suka yi musu tatas har sai da suka kwammaci duka da wannan faɗar da suke masu. Sun yi kuka da magiya da bada haƙuri, amma ba su bar su ba har sai da suka kwashi kusan awa guda, kana daga bisani suka sallame su suka wuce ɗakin su da ke ɓangaren Umma. Safna bata samu halin kaiwa su Munira abinci ba saboda aiki yayi yawa, don rumfar Hajiya Uwale kullum cike yake da jama'a, babu masu tsinke. Safna ta tara abinci mai yawa a leda wanda in mutane suka ci suka rage sai ta juye a leda. Shi za ta kai wa ƙannenta su ci, duk da dai ita ta ƙoshi saboda Hajiya Uwale ba ta barin ma'aikatanta da yunwa. Safina duk ta bi ta damu saboda ta san suna tun cikin yunwa da ƙosawar dawowarta. Ƙarfe 2 ta wuce ta isa inda Hajiya ke zaune, ta tsugunna kamar mai roƙar gafara. Hajiya, zan je gida in dawo. A'a, lokacin tashin ki bai yi ba. Ki jira sai na sallame ki. Ko kin gaji da aikin ne ba za ki iya ba? Ba na so tun yanzu mu fara haka da ke, kiyaye. To insha Allahu, ki yi haƙuri. Tana gama faɗar haka ta miƙe jiki ba ƙwari ta koma mazauninta. Can gida kuwa su Musulun sun ji ta shiru, sai yanke shawarar zuwa bara dan ba za su jure yunwar ba. Kokon da suka sha ya gama fita a fitsari, suna buƙatar abu mai nauyi. Haka ya bar Munira ita kaɗai a gida, ya shiga unguwar masu hannu da shuni na SMC ya soma bara. Cikin nasarar Ubangiji ya samu sauran tuwon shinkafa, miyar kuɓewa busasshe har da nama. Duk da dai miyar ta yi tsami, haka ya dawo gida cike da zumuɗi. Ya samu Munira kwance lamme a kan tabarma tana nishin kukan yunwa. Da sauri ya isa gare ta ya ajiye kwanon tuwon ya ɗago ta. "Yi haƙuri auta, gashi na samo mana tuwo, wanko hannunki ki zo mu ci." Guntun murmushi ta yi masa don ta kasa iya furta komai. Haka ya ɗibo musu ruwa suka wanke hannu, kana suka soma cin tuwon. A tare ba tare da ya raba musu kwano ba, duk da tsamin miyar kuwa. Ba su ji ba, burin su ma su cika kundinsu su samu salama. Bayan sallar magariba, Safina sun kammala aiki, komai sun aje shi a mazauninsa, an rufe shagon. Hajiya Uwale ta sallami sauran yaran, ta kalli Safina tare da miƙa mata ƙaramar jakar buhu. "Ke kuma mu je gida, in na kammala da ke sai ki tafi ko?" Idon Safina ya kawo ƙwalla, tana son yin magana amma tana tsoron kar ta yi laifi da za ta kore ta. Haka ta amsa ba in ba mm. Suka hau Napep ya wuce da su gidan Hajiya da ke unguwar Rimi. Suna shiga Hajiya ta umarce ta ta gyara mata ɗaki wanda yake ciki ɗaya amma yana da girma. Shimfiɗe yake da tiles, sai babbar katifa da ke kwance a ƙasa. Ga kayan kallo, sai ƙaramin kicin a ciki da bayi. Haka ta yi ta shara, ta gyara gado tare da yin mopping. Bayan ta gama ta ɗauro alwalar sallar isha'i domin ana ta kira a masallaci. Haka ta gabatar da sallah, da ta idar ta fito ta samu Hajiya a tsakar gida zaune bisa babbar tabarma. ‘Yan mata sun kewaye ta suna hira da shewa. Ga wasu dandali maza da mata a can gefe, kowa yana sha'anin gabansa. Jikin Safina ya yi sanyi sosai, a zuciyarta ta fara hango mata kalar rayuwar gidan Hajiya Uwale. Haka ta cije ta ƙarasa kusa da su ta rusuna, kana ta ce, "Hajiya, zan tafi, na gama komai." "Au, ni ba na manta da ke ba, ga wannan 200 ne, ki yi kuɗin mota, sai goben Allah ya kai mu, ki zo da wuri don akwai aiki sosai." Ta amsa kuɗin tana cewa to to tare da yi mata sallama, sai ta wuce ta fita. ‘Yan mata da ke gurin ne da suka bi ta da kallo. Wata daga ciki ta ce, "Hajiya, ina kika samo yarinya haka mai ɗanyen jini, ga ta da kyau, duk da dai alamu sun nuna tana cikin buƙata?" Wallahi kuwa marainiya ce. A haka ma take kula da ƙannenta, shi yasa na ɗauke ta aiki. Daga bisani kuma na ga ya kamata na ɗaura ta akan network yadda zan samu alkhairi a dalilinta. Amma Hajiya, da baki haka ba tunda yarinya ce. Mu ko kin ga ma mu ne muka kawo kanmu, ki duba maraicinta. Cewar ta babbar mace ƙawar Hajiyar. Ke rabani babu maraya sai rago. Kin ga gwara na koyar da ita ni ma neman na kai ko? Nan gaba sai kiga ta dalilinta ina kama hatimin nasara da kyau ina juyawa. Manyan ƙasa suna sintiri a ƙofar gidana. Sai dai suka kwashe da dariya, wasu har da tafi. Haka suka yi ta tattaunawa. Safina ta fito waje ta ga ƙofar gidan cike da jama'a, maza da mata, sai bushe-bushen taba suke da sholi. Tsayawa ta tana kallon su cike da ta'ajjabi. Babu wanda ya bi ta kanta sai da ta ɓata kusan minti 10 kafin ta ja ƙafafunta da suka yi mata nauyi tana ayyana barin aiki da Hajiya a ranta. Sai dai wani ɓangare na zuciyarta yana tunatar da ita ba ta da mafita sai wannan aikin. A haka ta yi nisa a tafiyarta. Rashin jin hayaniya ya dawo da ita tunaninta. Ta gane cewar ta baro ariyar jama'a ta faɗo layin da ba mutane. Ga ƙarancin hasken wutar lantarki. Sai ta ƙara sauri domin ta bar unguwar ta isa babban hanya da zai sada ta da abin hawa. A haka wani mai napep ya kunno cikin layin da gudu, ganin haka ya sa Safina ta tsaya tana sa hannu da su tsaya, a tunaninta mai adaidaita ne. Haka suka tsaya a gabanta, sai ta ga duk maza ne sun cike mota. Gabanta ne ya faɗi amma ta dake ta haɗiye miyau ta ce, "Na ga a cike yake, ku je kawai." "'Yan mata, ki shigo mu rage maki hanya mana, zai ishe mu." Ɗaya daga ciki ya maganar wanda alamu sun nuna a buge yake da abin maye. Safina ganin za su ɓata mata lokaci, gashi a tsorace take da su. Sai ta juya ta cigaba da tafiya ba tare da ta ƙara yin magana ba, sai ta ƙara saurin tafiyarta. Ganin ta wuce yasa suka koma napep ɗin suka bi ta. Safina tana jin sun biyo bayanta, ta ari na kare gudu take suna bin ta, ga layin ma mai shegen tsawo, ihun ka banza barin ka wofi. Haka suka sha gabanta da napep ɗin suka fifito tare da adda da kwari da baka. Hakan ya nuna cewar 'yan daba ne. Jikinta ya soma rawa ga nishin gudu da take yi. Fitsari ya matse ta. Ya matse mata mara. Cikinta ya soma ƙugawa kamar ana hura wuta. Sai gumi take haɗawa kamar wacce ta haɗiye ƙarfe.
Ɗaya daga ciki ya nuna ta da adda, "Ke dan ubanki, har kin isa ki raina mu ana miki magana? Sai an faffarke miki ciki, babu uban da ya sai kama mu. Ku yi haƙuri." Ta iya furtawa baki na rawa. Wani daga ciki ya ce, "Abbati, raba da ita, kawai mu tafi da ita sai mu huta. Ka san ina fama da kishin rashin Ladidi tunda ta tafi ƙauyensu, ban sake kai ziyara maji daɗi ba." Sai suka kwashe da dariya, Safina ta fashe da kuka domin ta fahimci inda maganar ta dosa. Haka ta gyara tsayuwa sai ta daidaici gefen su ta arce a guje, sai dai suka karfa mata baya, ogansu yana cewa, "Kar ku bari ta tsere musu, su kamo ta." Sai ya shige Napep ɗin ya bi bayan su, haka suke ta gudu kamar za su tashi sama. Ita kanta Safina wani ƙarfi ta je a jikinta. Duk gajiyar ta ji ya tafi, gudu take kamar na ceton rai. A haka ta kai ƙarshen layin, ta sha kwanar wata unguwa daidai kunnowar wata mota har ta kusa buge ta. Mai motar ya ja ya tsaya da ƙarfi, ita ma kyam tsayawa ta don ta sadakar da zai buge ta. Jin bai buge ta ba ma yasa ta dawo cikin hayyacinta. Ta matsa gefe, ga 'yan daban nan sun tsaya cirko-cirko suna haki tare da kallonta. Akram ne a motar ya je gidansu Amir akan hanyarsa ta komawa gida. Yana sauri don abbansu ya kira sa yana jiransa. Ya yi kicibis da Safina sai ya ja dogon tsaki. Tsananin haushi ya turnuƙe shi, ya bugi sitiyarin mota domin ya gano biyo ta suka yi, sai duk ransa ya ƙara ɓaci. Cikin sauri ya buɗe ma'ajiyarsa da ke motar ya ciro wata ƙaramar bindiga. Ya fito riƙe da ita don wannan ne kaɗai zai iya kare kansa da shi. Ya tsaya jikin gaban motar ya zauna tare da gyara alburushin da ke ciki. Safina tuni ta matso kusa da Akram, ta ja ta tsaya don ta tabbatar ta samu makafa. Sabaci ganin bindigar sai suka fara ja da baya, su ma suna ƙananan surutu. A haka ogansu ya cin musu yana cewa, "Ku auka masa mana, ku kamo ta." "Haba oga, baka ganin bindiga ne a hannunsa? Matsoracin banza, ka sani ko ta roba ne yake mana barazana?" Bai rufe baki ba Akram ya danna kunamar bindigar sama, ji kake tas domin su tabbatar ba ta wasa ba ce. Ai kafin kimtawar ido ma sun arce a guje, hatta ogan nasu fita yi a Napep ɗin ya ara a nakare. Abin ya bawa Akram dariya, sai ya murmushin gefen baki. Kana ya tashi daga jikin motar ya je ya buɗe ya mayar da bindigar ma'ajiyarta, kana ya fito ya tsaya yana kallon Safina cike da jin haushinta. Sun koyar da kai ta kasa cewa komai. Bata ankara ba ta ji saukar lafiyayyen mari a kumatunta, ya ƙara mata da rankwashi. A razana ta ɗago tana mai dafe kanta da kuncinta da duk hannunta biyu. Haka suka yi ido huɗu yana mata kallon tsana da kyama ya ce, "A hasali, uban me ya fito da ke daga gida a cikin wannan daren?" "Daga gidan aiki nake fa, zan je gidanmu ne, ban samu abin hawa ba ne, shine waɗannan mutanen suka biyo ni." Ta maganar cikin fidda ƙwalla. "Ina ne unguwarku?" "Badarawa nake." Ya ja tsaki kana ya koma mota ya buɗe mata kujerar baya ya daka mata tsawa. "Dalla shiga mu je wawiya, idan kin koma gida ki tabbatar da kin tsarar da iyayenki cewar duk zafin talauci su yi ƙoƙarin riƙe martabarki." Jikinta yana rawa ta shiga ta rufe, kana ya ja motar da gudu ya bar unguwar cike da jin haushi. Akram a rayuwarsa yana matuƙar girmama mata, shi yasa ko ba ƙannensa ba yakan yi ƙoƙarin shiga lamarin wasu in dai zai ƙare martabarsu, domin a ganinsa mace abar tausayawa ce. Wannan dalilin yasa shi ya tsaya har ya taimake ta ma, duk da wannan ne karonsa na farko da ya taɓa ganin ta, sai dai fuskarta ta zauna masa sosai a ido, saboda lokacin da ya kusa buge ta hasken fitilar motar ya haske ta sosai. Ganin cewar ƙaramar matashiya ce shi yasa ya ji sai ya taimake ta. Safina kuwa ko ɗar bata ji ba da ta shiga motar. A ranta bata kawo zai cutar da ita ba, sai ma wani kyakkyawar natsuwa take ji a zuciyarsa. Dan sai ta gane shi, domin a ganin farko da ta yi masa kamanninsa ya zauna a zuciyarsa. Duk da ta ga tsantsar ƙiyayyarta a zuci a idonsa da marin da ya mata bai sa ta ji haushinsa ba, sai ma wani farin ciki da ya lulluɓe ta cewar Allah ya kuma sawa ta ƙara ganinsa a karo na biyu har yana taimakonta. Bata ga aibinsa ba face ganin kirkinsa da hango kyawun halinsa. Ganin shi ɗin bai da girman kai duk kuɗinsa da kuma ƙoƙarin nuna kansa ba kowa ba ne shi. Tana zaune a kujerar baya da ke fuskantar sama ta madubi. Tana kallon fuskarsa cike da yabawa da haibarsa da jin tsantsar burge ta da ya. Ta ci gaba da yabawa halittarsa duk da ita ma ba baya ba gurin kyawu dan ta fi shi ma, amma sam bata hango nata ba sai nashi. Ga kyan fuska ga kyawun hali, Allah ya baka. Ta furta a ranta tana mai shagala da kallonsa. Shi kam saboda saurin ya isa gida ma bai kai hankalinsa kanta ba, sai ma sauri da yake ya samu ya sauke ta ya kama kanshi. Yana isa junction ɗin Katuru kan titin Isa Kaita sai ya fakin a nan gefen hanya. Ke fita. Jiki a mace ta fita, sai ya sauke gilas ɗin gefen da ta tsaya, ya buɗe wani ƙaramin loka a cikin motar ya zaro kuɗi, bai san ko nawa ba ne, ya wurga mata. Ki samu Napep ki ƙarasa gida, kuma na gargaɗe ki duk ranar da na kuma ganin ki a unguwarmu cikin dare jikinki zai gaya maki. Yana gama faɗar haka ya ɗaga gilas ɗin motar ya figi da sauri. Safina ta bi shi da kallo baki sake cike da mamakinsa. Guntun murmushi ta saki, ga kirki ga masifa, sai ga dara kamar wani obana yana min wani.
Amma duk da haka salonka ya burge ni. Ta ƙare maganar da faɗaɗa marmashinta, sai ta tsugunna ta kwashi kuɗin tana mamakin yawansu. Napep ta tare ya ƙarasa da ita gida cike da tunanin Akram. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Yabba nake muku fatan alkhairi.